بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa musulmin unguwar Nasarawa a nan Kwantagora, Kwantagora Local Government, Niger State, Nigeria. Shugabanninmu da suke high table da kuma malamanmu na wannan ƙungiya, alarammominmu maza da mata masu sauraronmu daga Manara TV da kuma Sunna TV, Prestige Radio daga Minna da Rediyon Tarayyar Nigeria daga Kaduna da kuma Landmark FM daga garin Kwantagora, sannan Radio Koro Niger ne Busa, social media a website, sauran hanyoyi ta yadda sako na addini. Muna gaishe ku da gaisuwar Islama maza da mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna taya ku murna da shiga daruruwan nan guda 10 na ƙarin neman falala da kuma gafara ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ya gafarta mana. Yau ne 24 ga watan Ramadan, hijira shekara 1442, ya yi daidai da 6 ga watan Mayu, miladiyar haihuwar Annabi Isa da Maryam Insa alaihi salatu wassalam, shekara 2021. Cikin karatu uku da ya rage mana a rufe wannan tafsiri, sai kuma wanda Allah ya so, muna cikin suratul Nahl kan aya ta 30 ko 29. To, bismillah.
وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم؟ قالوا خيرا.
Ya isa nan. Musulunci sai mu ce alhamdulillah. Jiya karatu da muka yi, an tambayi wasu marasa imani, an tambayi wayanda suke ɓangaren kahirci ke birge su, an ce da su: ma za ƙala rabbukum? Menene Ubangijinku ya ce, me ya saukar? Sai manyan su suka ce: qalu asatirul awwalin. Saboda rashin adalci, an yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi daga Allah, an tambaye ka wani irin nau'in sako ne ya zo daga Allah, sai suka ce tatsuniya. Kaga wannan cin mutuncin musulunci ne. Amma yau gashi kuma alhamdulillah, wa qila lil ladina taqaw, su kuma mummune an tambaye su: ma za qala rabbukum? Menene Ubangijinku ya faɗa cikin wahayin da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Qalu khair, kace alkhairi. Alhamdulillah. Wayannan an ce mai Ubangijinku ya saukar, sun ce asatirul awwali. Wayanda kuma an tambaye su mai Ubangijinku ya saukar, bisan tambaya, sai suka ce alkhairi. Mada anzala rabbukum? Qalu khaira. Suka ce alkhairi ne Ubangijinmu ya saukar.
Ake ta gwagwarmaya, musulmi su kare addini, makiya Allah su aibata addini, kuma haka za a yi ta yi ila yawmil qiyama, har zuwa ranar da bai da take dole an tambaye mutum shi wani gaskiya. Na biyu,
للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير.
Lilladina ahsanu fi hadhihi dunya hasana. Dukkan waɗanda suka kyautata daga cikin ku, ayyuhan nas, ahsanu bil aqida, at-tauhid aw sunna, kuka zama su bauta mu Allah shi kadai a rayuwar duniyar nan, kuka rungumi musulunci, kuka yi ma addinin musulunci aiki, alhamdulillah. Allah ya ce a sanar da ku cewa alƙawalin shi da ku husna shine zai sakan kawo muku da kyawawan abin da kuka yi ko fiye da abin da kuka yi. Kun yi aqida, kun yi tauhid, kun yi addini, Allah ya tanada muku wani gida. Alhusna huna bi ma'anar janna. Allah ya tanada muku aljanna. Alhamdulillah. Abinda ba ku yi ba, an yi muku sakamako da fiye da abinda ma ba ku yi ba. Saboda ka dole ku gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wala darul akhirati khairun. Kenan riba biyu kenan: husna, kyakkyawar rayuwa, za a raya ku a nan duniya rayuwa kyakkyawa ba ta wulakanci ba. Sannan ranar gidan lahira kuma ya fi muku alkhairi. Duk abin da Allah ya maka nan duniya na kamisho saboda addininka da imaninka, Allah ya ce kamisho ne kawai. Gidan lahira ne za ka ga biya ƙasa, don shi ne mafi alkhairi. Allah ka shirya da mu.
ولنعم دار المتقين.
Wala ni'ma darul muttaqin. Madalla ku gama bangon duniyan nan, ku kare ku koma gidan aljanna. Allah da kanshi ya ce kai kai, madalla da musanyen gida ga masu tsoron Allah daga cikin. Allah ya sa da mu cikin masu tsoron Allah.
جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين.
Lahum madha? Jannatu adni. Jannatu adni tana cikin manyan aljanna da Allah ke bayarwa ga masoyan shi mummunai. Kayayyakin da a cikinta suna da girma ƙwarai, an yi tanadi mai ƙarfi gare ta, don haka manyan musulmi ake sanyawa a cikinta. Kuma shi kuma ƙa'idar Allah, in dai ka zama mai aƙida, Allah ya taimake ka, ka guje maka ba'irori har aka kai gabar da Allah ya ce ya yarda da kai, madalla. Shi yasa ya ce aljanna ni'ima, jannatu adn, aljanna zama ta ni'ima, ya dakhuluna, cikin ta za mu sanya a matsayin ku na mummunai. Fala ni'ima ma da na'am tajri min tahtihal anhar. Tana da plan, tana da tsari wanda ba bature ne ya plan ɗin ba, ba architect ya zana ta ba, Allah da kanshi ne ya tsara ta ƙarƙashin kun fayakun. Tana da mari-mari da suke gudana a ƙarƙashin gidan na jannatu ad. Sai kuma ya ce lahum fiha ma yasha'u, duk abin da suke buƙata da cikin wannan gidan wanda rai ke sha'awa za a ba su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kayayyakin da a cikin gidan aljanna tanadi ne aka yi mai ƙarfi, ma la ainu ra'at, Ido ma bai taba ganin wannan daɗin ba. Kayan daɗi ne da ido bai taba gani ba, balle ya ce wai wani shago ake sayarwa. Sannan kunne bai taba jin labarin kayan daɗin ba a duniya, balle ya ce ni dai kam ina kaiwa ko ina kaza. Abinda duka sani na duniyan nan gaba ɗaya, to in aka je ranar alkiyama bai wuce na cokali ba bisa ga nau'in kayayyakin da aka tanada saboda ayyukan ku da kuka yi na wahala na addini. Allah ya ba mu aljanna. Sai ce kazalika yajzillahu almuttaqin, ko haka dai Allah yake sakan kama masu takawa. Abinda a takawa shine shari'a, mutum ya tsare shari'a shine tsoron Allah. Mun sha faɗi cewa rataye tasbaha ga wuya, rataye tasbaha a dumbula ta ga hannu, ko a biyo titi ana ja ana nuna ma mutane addini, wannan baya cikin siffar tsoron Allah. Wannan siffofi ne in ba Allah ya tsare ba na riya. Masu tsoron Allah za su yi ibada, Ubangiji da ya sani. Masu tsoron Allah za su yi azka, za su yi tasbihi, kuma Allah ɗaya ne zai san suna yi. Sai dai wata rana Allah zai tilasta masu addini su gano cewa kanin kai mai addini ne, ko ka faɗi ko baka faɗi ba, ko ka yi bayyane ko ka yi asirce, wallahi sai Allah ya fito da addinin da kake yi ya yayata ma duniya. Wannan saboda ka samu riba ta addu'a ‘yan uwanka musulmi, kuma hankalinsu ya kwanta a kanka cewa kai mutum ne mai son musulunci. Duk da dai shi addinin nan akwai abubuwan da ba a iya yin su ɓoye, don kai dole ka fito ka yi sallah da jama'a, ba ka ca ku barin dinga boyewa. Wannan ibada ce ta bayyane. Dole ka yi azumi har gari ya san kana azumi, ibada ce ta bayyane. Ranar da za kana aikin haji, ibada ce ta bayyane, duniya mutanen garinmu za su gane ka tafi haji, ba yiwuwa ka ɓoye. Wannan duka ba lalurar ka ba ne, ba haƙƙin ka ba ne. Hakanan zakka ta farilla, dole ne jama'a su san ka fitar da zakkar dukiyarka. Wannan ba riya ba ne, ba lalurar ka ba ne, tsari ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Haka nan kuma zakatul fitr wa hakaza. Amma abin da ya shafi abubuwa na tsatsawo na yawan nafilfili, shi ma matuƙar ba da jam'i za a yi ba, ibada ce da za ka yi wanda Allah ne kawai zai san da wannan. Alhamdulillah.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم، يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Alladhina tatawaffahum almalaika, wa'anda mala'iku suka kwankwasa mu ƙofa za su ɗauki rayuwarsu. Akwai wasu dalilai da wasu alamomi kamar asawaki. Cikin amfanin asawaki har da ranar mutuwa, in mala'iku suka zo ɗiba rayuwanka za su gane kai ma'abucin asawaki ne. In kun diba yana cikin dalilai da ma'aiki ya zo dab da mutuwa, amma kuma ya kama kallon asawaki a bakin Abdurrahman kanin Aisha radiyallahu anha. A sai da Aisha ta ce, ko kana son asawaki ne? Bai iya cewa na'am, sai ya daga kanshi saboda yana cikin ciwon ajali. Don haka ta anshi wannan asawaki, ɓoye Allah sai ta kalle shi, ta ba kananta Abdurrahman sauran inda ya sa bakin shi. Nan inda bai sa baki ba, ta sa cikin bakinta ta tattaune, ta tattaune. Boye Allah, mata abokiyar rayuwa, mace mai addini, mace mai aƙida, mace mai albarka. Tana tsoron ta miƙa ma annabi asawakin nan zaro-zaro ya sa a baki ya ji mishi.
Don haka sai ta sa a bakinta ta tattaune, tana rungume da shi a cinanta, sai da ya tamnu sai ta miƙa mishi, tana goga mishi ga haƙoransa. Babu shakka ma'aiki alaihi salatu wassalam, ko da bacci ya tashi cikin dare sai ya jawo asawaki, ya yi asawaki. Asawaki babban abu ne. In kun dibi Faidul Gafar, mujalladi na 1, Kitabul Wudu, za ku ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abubuwan da ya faɗa game da asawaki, ranar ɗiban rayuwanka, ko kuma masu sharhi suka zo da shi, ai haƙuri kila na manta, ranar ɗiban rayuwanka za a dibi siffan haƙoranka, za su bayyana cewa kai mutum ne mai yawan asawaki. To yana cikin yadda za a sauƙaƙa maka ɗiban rayuwa saboda yawan asawaki. Asawaki yana da riba da yawa. Na farko, yana ba da tsaftar baki. Na biyu, yana sa gom na bakin mutum dasu shi ya riƙe haƙura gam-gam saboda asawaki. Na uku, ranar mutuwa kuma mutum na jin sauƙin ɗiba rai saboda dalilin asawaki. Na huɗu, asawaki yana kusa ta shedan. Shedan bai cika son alaƙa da mutumin da yake da asawaki a bakin shi, yana taimaka maka na kore shedan. Na biyar, ka samu Faidul Gafa. Asawaki yana taimakon masu hadda Ƙur'ani, yana rage musu sauƙi na samun hadda Alƙur'ani. Yana cikin riban asawaki, alhamdulillah. Yana ɗaya daga cikin amfanin asawaki shine yana rage ma mutum mantuwa. In mutum na yawan mantuwa, yana yawan mantuwa, to ana so ya yawaita asawaki, za a rage maka yawan mantuwa. In yawan mantuwa ya maka yawa, to ko ga addinin ka zai samu naƙasu. Sallolinka da kaka yi, raka'a nawa kai, arwala na wanke nan ko ban wanke wannan ba, duk mantuwa in ta yi yawa wallahi za ta cuta ma. Yanzu haka akwai mutanen da subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, Allahu akbar 33 ba da sala yana ba su wahala, sai sun yi su rasa wai nawa muka yi. Wannan duka suna buƙatan asawaki. Asawaki kuma yana da cikin riban asawaki shine yana karya sihiri, yana taimakawa wurin karya sihiri, yana kuma barazana da karya lago na masu maita wayanda suke nufin kada mugun abu. Saboda haka nan sai a yi iyakacin ƙoƙari. Da yake an yi maganar maita gehen mata shine gobe ko banda gobe Allah ya da muhadara mu na ƙarshe za mu shigar da menene maye, kuma ya maye yake, kuma ya al'amarin maye yake. So insha Allah, saboda samar da wata fahimta, saboda rage musu gaba da fitintunu a cikin gidaje, wallahu a'lam. Tayyibin, shikenan da mala'ikun sun zo sai su same su, mutane ne masu aqida, mutane ne ba mushrikai ba, mutane ne masu imani. Don haka mala'iki zai yi mai sallama, assalamu alaika ya waliyallah. Shine ma'anar tayyibin, aminci Allah ya tabbata gare ka ya masoyin Allah, ya waliyin Allah. Za ka shiga gidan aljanna. Daga lokacin mutum sai ya samu kwanciyar hankali. Don haka duk ɗan aljanna tun nan duniya, amma sai ranar ƙarshe, sa'o'in mutuwa ko mintutuka na barin duniya, zai gane shi ɗan aljanna ne. Haka nan ɗan wuta, in ya zo dab da mutuwa yana gane ɗan wuta ne, sai dai bai da wanda zai in zawo da amai zai yi da shi ya sani. Allah kar ka yi mu yan wuta, Allah ka yi mu yan aljanna. Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu, ka ba mu iko mu bi ka, mu yi aiki da shari'a. Ya ce bayan ɗaibin ya kuluna, suna ce da su, salamun alaikum, aminci ya tabbata gare ku ya kai wannan waliyin Allah. Shi yasa kalmar wali kalma ce ta mummuni, dukkan mummuni waliyi ne. Akwai waliyi ami, akwai waliyi khasi. Waliyi ami duk mummuni waliyi, duk.
Wanda bai shirka da Allah, mai hamsin salawat, mai addini gwargwado, waliyi ne na Allah. Don haka mala'iku in suka zo karɓar rayuwa ne, za su ce da shi: "Salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku, ayyuha auliya, ya ku wa'annan waliyai." Wannan abin da za su yi musu kenan. Akwai waliyi khasi, irin annabawa, irin manzanni, irin waɗanda Allah ya ɗaure musu gindi akan aqida, irin Umar bin Khattab, irin Abubakar radiyallahu anhu. Umar bin Khattab an yaƙi Badar, abin nan, Gazwatul Qadisiyya. Umar bin Khattab bai je wannan yaƙi ba, ya tura sojoji, amma an sha wuya, ana kashe mutane ne. Labari ya kawo mai kamar mafarki, ya tashi ya je kan dutse a Madina, ya hau, ya ce: "Ku bi wuri kaza, ku koma ku hau dutse, ku yi nan, ku yi can." Wuri mai nisa sama da kilo 1000. Sai dai shugaban yaƙi sai ya ce yana jin wani sauti, wallahi kamar muryar Umar bin Khattab, amma shi bai san kowa yayi ba, saboda ka amma bare ya aiki da ita. Sai ya ce ma mayaka a hau wuri kaza. Sai aka hau, nan take suka ci yaƙi mutane. Saboda ka waɗannan mutane, lokacin Umar bin Khattab radiyallahu anhu, an yi fari mai yawan gaske. An je an yi sallah, an yi sallah ba ruwa. Sai ya zo ya samu Abbas, ya ce: "Abbas, cikin jininka akwai jinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai kanin Abdullahi ne, uban cikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, uwa ɗaya uba ɗaya. Don haka akwai jinin shi a cikin jininka. Zo ka jagoranci sallah, ni zan bi sahu." Ku duba, shi ne amirin mu'mini, kuma cikin waɗanda Allah ya mabishara su 10 da aljanna, hala akwai Abbas? Wallahi babu Abbas. Sadaqtum, ku ɗalibai ne dama na ilimi, alhamdulillah. Wallahi babu Abbas. Amma kuma Umar bin Khattab yana cikin 10 da aka yi mabishara da aljanna ko baya ciki? Umar ya je Badar ko bai je Badar ba?